CNSP, muna kira gare ku, don Allah ku sa sani ba sabo cikin wanga abu. Kuna diplomasiya da ƙasashe daban-daban. Duk ɗan iskan da kun ka ga hitowa irin waɗanga maganganu, ku sa ambassade ta can ta nemo shi, a maida shi Nijar, a kau da shi, a ɗauki nauyin iyalin shi.
To fa, turƙashi. Tuni dai yara 'yan gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar, matasa ke ci gaba da kiraye-kiraye kan mulkin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, kan gaggawar ɗaukan mataki ga duk wanda yake maganganu marasa daɗi a cikin ƙasar Nijar ko ma wajen ƙasar Nijar, ya kamata a gurfanar da shi. Kai ƙarshe ma wannan matashi da kuke gani ya bayyana cewar a kashe ɗan banza kawai, sannan a ɗauki mataki na kula da iyalansa, kamar yadda yake bayyanawa a cikin jawabansa, tare da kira ga shugaban ƙasa kan ya ɗauki salo irin na mulkin tsohon shugaban ƙasar Libya, wato Gaddafi, kan irin yadda yake mulki, sannan kuma yake kawo ƙarshen maƙiya mulkinsa, sannan kuma ya kafa tarihi a ƙasar Libya wanda har yanzu tarihi ba zai manta da shi ba. Haka zalika ya yi kiraye-kiraye da dama a kan batun masoya Bazoum, wanda su ma kansu a gefe guda suna shirin ƙulla dukkan wani makirci tare da zazzafan maganganu ga wannan gwamnati mai albarka daga ciki da wajen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za ku ji ta bakinsa. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a kafatanin ƙasashenmu na Afirka da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zan ce sai ku gyara zama ku zauna, sai ku gyara zama domin saurarar cikakken saƙon wannan bawan Allah da muke ɗauke da shi, ɗan kishin ƙasa daga Jamhuriyar Nijar. Sai a yi sauraro lafiya.
Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu haɗa da alhamdulillah ala kulli halin. Abin da nace shine muna gode ma Allah kowane hali muka tsinci kanmu ciki. Wato akwai sakacin CNSP, akwai sakacin magabata, wadda muke kira tun lokacin da an kai juyin mulki, muke kira zuwa ga CNSP dangane da ba da shawarwari waɗanda masu kyau ne, waɗanda za a iya a ɗauke su bisa kai ga 'yan ƙasa, bisa kai ga kuma gurɓatattu daga cikinmu, mu 'yan ƙasa ce nan, gurɓatattu na cikinmu. Wallahi duk wanda ka ji yana ɓacin CNSP, wallahi d'origine ƙin shi ba Nigerian ba ne, wallahi métis ne. An kun je kun ka bincika, wallahi métis ne. Uwayen shi sun zaka da ƙasa makwabciya ne, ko a'a uwayen shi sun tai wata ƙasa ce suka aihe shi can, ya ɗauko gurɓatatta aƙida. Dan dai ɗan Nijar, ainihin Nijar, ɗan ainihin Nijar, wallahi ba zai taɓa fatan ƙasar shi ta cutu ba, ba zai taɓa kira zuwa ga ƙasar shi ba, ba zai taɓa kiran ta'addanci zuwa ga ƙasar shi ba. Wato magabatanmu, ko da wani lokaci muna ba da shawara, ba za mu gajiya da ba da shawara ba, ko da za mu kaɗa kanmu cikin halaka ne, wadda halakar ba ta wuce a ce misali a kama mu bisa kai ga muna magana akan réseaux sociaux. Mu maganar da muka akan réseaux sociaux shine muna kira ne ga magabatanmu bisa kai ga ba da shawarwari waɗansu ƙasashe da sun kai mulkin su sun ka kwanciyar hankali. Wato gurɓataccen mutum kamar kafiri ne, yana ganin kai musulmi akan ɓata kake, kai kuma musulmi kana gani akan ɓata shike. Kenan gurɓataccen mutum wanda a cikin ku shi ko da wani lokaci shi yana so ya cimma ajanda shi, yana son cimma burin shi, gani yake yi ku ba akan daidai yake ba, akan daidai kuke, ba zai taɓa sauka bisa kai ga aƙida shi ba. Allah ya ji ƙan rai Muammar Gaddafi na Libya, wanda lokacin da ya ɗauki mulki, irin waɗanga gurɓatattun mutane ɓashe su yake yi, ɓashe su yake yi bidim, a faɗa ma famille shi, kun ji wanga bai son ƙasa, ta'addanci yake ma ƙasa, a ɓashe shi, a kashe shi, a halaka shi, a hudda shi cikin ƙasa. Kowace ƙasa shike sa shi ke a kashi, tunda ana diplomasiya da ƙasar nan, a kamo shi, a kawo shi, a kashe shi, a ɓashe shi cikin ƙasa, an yana so a ɗauki nauyin iyalin shi. To wanga kira shine mun kai ta yi ma CNSP tun baya, an kai watsi da kiran da muka yi, ko a'a suna jin shawarar mu kawai ba su so ce. Wallahi Tchiani, kuna sakaci, CNSP kuna sakaci. Gurɓataccen mutum ba za ku taɓa cewa wai kamar da kuke da ra'ayin cewa wai a'a a ƙyale su a sa musu ido za su shirya. Wallahi ba za su taɓa shiruwa ba, ba za su taɓa shirya. Diba hawa ga mace an kashe ka, diba hawa 'yan Najeriya ce, 'yan Najeriya ce. Bazoum Su ajanda su da shike Bazoum yana saman mulki, an da Bazoum ya kai wangawar haka, su da burin su a cika, saboda suna da ajanda akan Nijar, akan ƙasar Nijar. Dan shi muke cewa mulkin tarayya na baya ya gurɓata ƙasar mu, siyasa ta gurɓata mentalitan matasa, ta gurɓata mentalitan al'ummar mu. Mulkin siyasa ne na baya na tarayya, kai ga ka ɗan ƙasa, mutum ga shi ɗan ƙasa, saboda uban shi ko wan shi yana cikin tarayya, an kun kai sa in sa da shi, ya sa a kama ka a matsayinka na ɗan ƙasa kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa. An kana da parcelle hili, an ɗan tarayya kun kai sa in sa da shi, ya sa a ƙwace parcelle ɗin nan, ya ce ka tai ka faɗa ma uban da za ka faɗa ma, kuma ku da shi duka ɗan ƙasa ne. An cutar da mu, an yi muna ta'addanci cikin ƙasar mu fiye da yanda ba ku zato. Wato CNSP, muna kira gare ku, muna ba ku shawara, ku ruhe idonku, ku lumce idonku. Mu ko da za ku hukunta mu bisa kai ga maganganun da muka yi na kuskure, wannan kishi ne ya sa muna waɗansu maganganu, amma muna fatan cewa Allah ya sa a yahe muna, saboda mu kishi ne ya sa muka waɗansu maganganu baya, da kuma harka mina na ake cewa harkar samartaka da sauransu, wanda matashi mai kishin ƙasar shi bai so ana yi ma ƙasar shi wani ta'addanci. Wato muna kira gare ku, ku ɗauko irin mulkin Muammar Gaddafi da na irin dai shugabannin nan da sun kafa tarihi bisa kai ga gurɓatattu daga cikin al'umma, irin waɗanga gurɓatattu. Kamar yadda kun kashi, ba ni ne waɗi ba, cikin bakin su wannan abu ya hito, ya ce group ɗin Ali Manzo. Ali Manzo ƙin nan kuma Saudiya yake zamne. Kuma sai Bazoum suna taima Nijar ta'addanci. Gurfuka saman réseaux sociaux suke taima Nijar ta'addanci, suna finansan 'yan ta'adda. Ku jiya dai wa kai kana alfahari wai ana kai ma 'yan uwanka hari, ana kashe akan mutum guda, akan mutum guda. Magabatanmu, wani irin sa ido ne kuke so ku yi musu? Wani irin sa ido ne kuke so ku yi musu? Wallahi ko da kun gyara ƙasar nan, tunda dai kun bar gurɓatattu daga cikinmu, nan zuwa gaba ko da mulki ya dawo farar fulla, wallahi za su ƙara gurɓata ƙasar. Gurɓataccen mutum ba a barin shi, gurɓataccen iri ba a barin shi cikin iri. Kau da shi ake a tsaftace iri. Kau da shi ake yi cikin al'umma. Gurɓataccen mutum, saboda zai gurɓata wasu waɗanda ba su gurɓace ba. Kau da shi ake. Muna ba da shawara, muna kira ga magabatanmu. Irin waɗanga mutane bai kamata a sa musu ido ba, wai 'yan ƙasa ne. Ɗan ƙasa kake, ka zo ka so ƙasarka. Shugaban da bisa kai ga ƙasa, ka ba shi gudunmuwa, ka ba shi haɗin kai, ƙasarka ta zamna lahiya. Muna cikin ƙasashen da ba su da gwamnati guda, ba gwamnati, mun gani wace irin rayuwa ce suke yi. Ba mu son ƙasarmu ta shiga cikin irin waɗannan ƙasashe. Akan intérêt ka, akan burinka, akan wata ajanda taka, kai ka gummaci al'umma su sha wahala. Kai ka hidda son ka shiga cikin babban mota, ka biyo cikin anguwa a ce ga wane nan. Ƴan uwanka suna wahala, ƙauyuka ba su da ruwan sha. Allah ya ɗebe ma wagga rayuwa wallahi. CNSP, muna kira gare ku, don Allah ku sa sani ba sabo cikin wanga abu. Kuna diplomasiya da ƙasashe daban-daban. Duk ɗan iskan da kun ka ga hitowa irin waɗanga maganganu, ku sa ambassade ta can ta nemo shi, a maida shi Nijar, a kau da shi, a ɗauki nauyin iyalin shi, tunda gurɓatacce ne. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba ƙasar mu zaman
To, wannan kenan. Masu sauraro, kun dai ji irin kiraye-kirayen matasa 'yan kishin ƙasa na jamhuriyar Nijar kenan, wanda tabbas dukkan wani ɗan kishin ƙasa mai son ci gaban ƙasa dole zai so wannan tafiya ta gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani ƙarƙashin tutar CNSP, domin tafiya ce aka ɗauko domin ƙasa, domin 'yan ƙasa. Kamar yadda kuka ji jawabansa dai, kiraye-kiraye ne ya yi da dama akan irin waɗanda suke nan suna cin zarafin wannan gwamnati, suna cin zarafin wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, inda ya kawo shawarwari zuwa ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani da ma gwamnatin CNSP kan irin wannan zage-zage da kuma martani da kuma faɗan baƙaƙen maganganu da ake nan ana yi ga wannan gwamnati mai albarka. Tuni dai ya yi batutuwa iri da dama, inda ya ƙara kira ga shugaban ƙasar akan ɗaukan salo irin mulkin tsohon shugaban ƙasa, Allah ya masa rahama, wato Gaddafi. Bayan ya yi mulki a Libya, aka shirya dukkan wani makirci domin kawo ƙarshensa. A halin yanzu dai Gaddafin ya kafa tarihin da duk wani ɗan ƙasa ba zai manta da shi ba, kuma zai masa addu'a kamar yadda al'ummar ƙasar ke ta faman yi, bisa duba ga irin yadda suka rasa shugaba irinsa.
To a yanzu haka dai Janar Abdulrahman Tchiani, muna kyauta zato kuma muna ji muna gani ya ɗauko irin wannan tarihi da zai kafa a jamhuriyar Nijar, wanda a nan gaba duk wani ɗan ƙasa da ya ji an ambaci shugaban ƙasar Tchiani ko ba ransa sai ya masa adda, kuma ya rasuna ya tabbatar da cewa an yi rashin maza a jamhuriyar Nijar. To muna fata Allah ya taimaki wannan gwamnati mai albarka, ya sake dafa mata a cikin wannan tafiya da kuma gwagwarmaya ba dare ba rana. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji.